Ina tabbatar maka yanzu gyaran Najeriya ka daina mafarkin yiwuwarsa sai in ya tabbata cewa mutane sun yarda su za su gyara, ba suna jiran wai gwamnati ta gyara musu ba. In ba haka ba, to mu jira abin da yake faruwa a Los Angeles, abin da zai iya faruwa a ko'ina a duniya. In Allah da sauran ƙasashen na duniya, tun daga Isra'ila har zuwa kowace ƙasa da Turai, Faransa da Ingila da koma wace ƙasa ce da suke da irin shauƙi irin ko buri irin na waɗannan, har ma da ƙasashen duniya na Afirka ko ina ne ma, da masu munafukai da suke biye da su, suka ɗauke su kamar su ne allolinsu.
Kai tsaye mu je ga batu na uku, kusan ce na kusa da na ƙarshe kuma. Maganarka ta tabbata na cewar gwamnatin Najeriya za ta sahale wa kamfanonin sadarwa ƙarin farashin kuɗin kira da na data. Da kuma ta tabbatar da haka, duk da dai ta ce ba za ta ba su dama su ƙara kashi 100n da suka nema ba. Shin wace ɗauraya za ka yi tun da dai ga shi kalaman naka da kai sun tabbata kamar yadda al'umma suka gane wa idonsu?
To ai mu je zuwa ne mahaukaci ya hau kura. Na ga maka duk masu masana'antar nan, duk masu kamfanonin na waye? Na ɓarayin gwamnati ne, ko kai tsaye masu mulkin ko jakunan ɓarayi. Saboda haka magana ce na cewa abin da ya kamata yanzu, kamar da nake maka magana a baya, kamata a yi tunanin me ɗan adam yake buƙata a rayu tukuna. Daga abin da ya rayu ne yake ganin yana da wadata da rana zai san wa mutane. Saboda haka magana ce ta lokaci, yaya za a yi a yi maganin wannan masifa ta irin abun da suke faruwa. Duk irin wannan masifa ce ta cewa gashi an tsinci kai komai ya zama na ɓarayi a ƙasar nan, na masu mulkin ƙasar nan, an rasa yadda za a warware abubuwan da suke sun damu a ƙasar nan. A zo a yi tunanin ya za a yi magani duk wani mugu a ƙasar nan, kowane irin matsayi yake da shi. Saboda magana ce ta cewa in mutane suka haɗa kansu suka ce ga abin da suke so a yi musu, to babu wanda isa ya zo ce sai abin da ga dama zai yi. Sai dai in kan mutanen bai haɗu ba, sai dai in babu kyakkyawan niyya, sai dai in babu imani da Allah da imani da ranar tashin kiyama da hisabi da wutar da aljanna. Amma ina tabbatar maka yanzu gyaran Najeriya ka daina mafarkin yiwuwarsa sai in ya tabbata cewa mutane sun yarda su za su gyara, ba suna jiran wai gwamnati ta gyara musu ba. In ba haka ba, to mu jira abin da yake faruwa a Los Angeles, abin da zai iya faruwa a ko'ina a duniya. In Allah da sauran ƙasashen na duniya, tun daga Isra'ila har zuwa kowace ƙasa da Turai, Faransa da Ingila da koma wace ƙasa ce da suke da irin shauƙi irin ko buri irin na waɗannan, har ma da ƙasashen duniya na Afirka ko ina ne ma, da masu munafukai da suke biye da su, suka ɗauke su kamar su ne allolinsu. Bacin Allah shi ne Allah tallin tal, Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wani halicce mu, ya ba mu rata, inna rabbaka labil mirsad.